آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muke haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina fatan Allah ya ƙara muku albarka. In ba a manta ba, a karatuttukanmu na baya muna bayani ne kan rukunin imani, kuma mun zo gabar ni'imomin aljanna da kuma azaba na wuta. Hikiman a yi ta gaya wa mutum irin abubuwan da Allah ya tanada na ni'imomin aljanna da kuma azabar wuta don ya zama tsakanin tsoro da kwaɗayi, ya zama tsakanin fata da kuma taka tsantsan. Duk abin da Allah ya hana, to shi yake kai mutum zuwa ga fadawa cikin azaba. Abubuwan da Allah kuma ya yi umarni, idan aka bi su, su suke kai mutum zuwa ga ni'imomi, su nisantar da shi daga azaba. Babban abin da kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi umarnin a aikata shine a yi masa tauhidi, a yi imani da shi, a gaskata manzanninsa, a bi manzanninsa, musamman mu na ƙarshe a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, a gaskata shi cikin dukkan labarunsa, sai ya zama da wannan ne mutum zai tsira. Yayin da babban abin da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, babban abin da ya hana shine shirka da ƙaryata manzanni da kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma abubuwan da ya hana bayan waɗannan su bidi'o'i da nau'in alkaba'ira, manya-manyan laifuffuka kamar kashe rai, kamar zina, kamar shan giya a duniya da sauran dai laifuffuka, ƙin yin sallah, ƙin yin azumi, ƙin yin biyayya wa iyaye da sauransu. Don haka ana gaya maka ni'imomin da aka tanada don ya zaburar da kai ka ƙara himma. Shi yasa a ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake maganan aljanna ko yake maganan wuta, in yayi maganan aljanna sai ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, fi zalika falyatanafasil mutanafisun, ko kuma limithli hadha, irin wannan ni'ima da muka yi bayaninta, falyamalil amilun, masu aiki su yi aiki don su rabauta da sakayya da aka tanada ga wanda ya yi aiki irin nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da aljanna da wuta yake cewa ma ra'aitu mislan nari na maharibuha wala mislal jannati na matalibuha. Yace bai ga kamar wuta ba wadda mai guduwa mata, mutumin da yake guduwa wa wuta sai kaga kuma yana barci. Ka kaddara gobara ne ta tashi a gida, tana ta cin abubuwa, za ta iso kanka in baka tafi ba, sai kuma ka kwanta ka fara barci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga masu cewa suna fatan Allah ya tseratar da su daga fadawa wuta, amma kuma suna barci. Ma ra'aytu mithlan nar na maharibuha, mai guduwa wa wuta baya so ya fada, amma kuma ya kwanta yana bacci har ta iso shi. Ya kamata mu faɗaka, mu rinka aikata abubuwan da Allah yake neman mu aikata, mu nisanci kuma abubuwan da ya bayyana mana cewa sukan zama sababin kai mutum cikin wuta. Sa'an nan ya ce bai ga kuma kamar aljanna ba, mai neman ta shi ma ya kwanta yana bacci. Ni'imomi ne, jin daɗi ne, walwala ne, shantakewa ne Allah ya tanada a cikin gidan aljanna. Kana neman abin, abin yana nesa da kai, kai kuma ka kwanta kana barci. Ta yaya za ka same shi? Tunda kana son wannan daɗin, sai a ga kana ta tasa ila alhusuli alai. Mai hankali haka ya kamata lamarin ya zama masa. Allah faɗakar da mu, Allah ka sa mu zama daga cikin bayanka masu nisantan aikata abubuwan da suke kaiwa zuwa ga wuta, masu kuma aikata abubuwan da suke kai mutane zuwa ga aljanna. A karatunmu na baya mun faɗi girman jiki na ɗan wuta. Allah yakan girmama jikinsa, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa fiƙansa kawai girmansa ya kai dutsen Uhud.
Ɗan ƙaramin abu a jikinsa, to ya gangan jikin? Sai hadisin ya ƙara bayani cewa in kuma kana so ka fara tafiya daga kafaɗarsa na farko ka je kafaɗa na biyu, za ka yi tafiyan kwana 3 akan abin hawa mai gudu. Hadisin Bukhari da Muslim. Daga kafaɗansa kawai zuwa kafaɗa, an girmama shi don ya ɗanɗani azaba. To haka kuma ɗan aljanna shi ma zai shiga aljanna ne zira'i 60 tsayin Annabi Adam alaihi salam, shi kuma don ya ji daɗi, ya ni'imta da wannan ni'imar sosai ta aljanna. To yanzu abin da za mu ambata a wannan darasin, za mu fara ambaton wato ni'imomin da Allah ya tanada wa mutanen aljanna. Menene gwargwado ko kason da mutum na ƙarshe wadda ya fi kowa samun mafi ƙarancin rabo a aljanna zai samu? Sa'an nan sai mu dawo wuta don mu gane girmanta da azabanta da fitinanta, wadda yake mataki na ƙarshe ya fi kowa azabtuwa da wuta azaba kaɗan, shi kuma wani irin nau'in azaba ake masa? Wannan shi zai samu gane wadda ke sama da shi kuma ashe ya fi haka, wadda ke sama da shi ya fi haka, wadda ke ƙololuwan shi kam ba magana. Adna ahlil jannati manzilatan wa ahwanu ahlin nari azaban. Wannan shine topic ɗinmu. Dangane da na farko ɗin, ‘yan aljanna mataki-mataki ne. Allah ya bayyana mana cewa hum darajatun inda Allah, mutane daraja-daraja ne a wajen Allah, gwargwadon imaninsu, gwargwadon aikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya bayyana cewa inna ahla al'illiyin yarahum man tahtahum kama yura al-kawkab ad-durri fi ufuq as-sama, wa inna Aba Bakr wa Umar laminhum wa an'ama. A hadisin Bukhari, wannan hadisin Tirmizi da wasunsa suka ruwaito shi, a hadisin Bukhari aka bayyana cewa litafawuti ma bainahum, lallai wadda suke can kololuwa a cikin gidan aljanna, can kololuwa can sama, su na ƙasa in sun ɗaga idonsu suna so su kallo su, su ga na can sama, suna hangen su ne kamar yadda kai a yau in ka ɗaga idonka za ka hangi tauraro, saboda nisan da ke tsakaninsu. Ya ce kuma wadda suke wancan mataki na sama ɗin, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma suna cikin 'yan mataki na can sama ɗin, madalla kuma da matakin da Allah ya ba su. To kaga akwai 'yan matakin can, kuma dama Allah ya ce daraja daraja ne, gwargwadon imani, gwargwadon aiki. Al-iman wal amal, innal ladhina amanu wa amilus salihat. To yanzu muna so mu san ɗan mataki na ƙasa wadda ya fi kowa samun rabo mafi ƙaranci a gidan aljanna. Wannan kuma hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamu akhira ahli nari khurujan minha wa akhira ahli aljannati dukhulan aljanna, rajulun yakhruju minan nari habwan fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala idhhab fadkhulil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ni na san mutum na ƙarshe da zai fita daga wuta, kuma na san mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna. Mutum na ƙarshe da ya fita daga wuta shine mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna. Saboda a cikin wuta akwai musulmai da Allah ya jarrabe su da faɗawa wuta sakamakon laifuffuka da suka yi, ya zama kuma Allah bai gafarta musu ba. Gidan lahira kuma gidan adalci ne. Akwai laifin da Allah ba zai gafarta ba, ba zai yafe ba, saboda bawa ya yi shi ne wa wasu bayin. Yanzu kamar wadda ya zalunci bayin Allah, idan aka je kiyama ba zai ce dukiya ta ɗin nan da na bari a duniya a ɗauko ta a biya su dukiyar da na zalunce su ita ba. Yadda za a yi shine ayyukansa ɗin nan za a duba masu kyau, Sai a yi ta kwashewa ana ba su. Za a biya su ne da me? Da ayyukansa, imanin da ke cikin zuciyarsa, ladan da ya samu na wannan imanin sai a ɗiba sai a biya wasu. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'a kaza da da'a kaza, sai a ɗibi ladan su sai a biya wani shi ma. To haka za a yi ta yi. Fa in faniyat hasanatuhu, idan ladansa gaba ɗaya ya ƙare, haƙoƙin mutane da ke kansa shi kuma bai ƙare ba, sai a ɗauko zunubansu su kuma sai a labta masa, a yi ta labta masa, a biya wancan, a biya wancan, a biya wancan. Daga ƙarshe idan aka labta masa zunubai, ba shi da kyawawa, ga kuma zunuban waɗancan ya biya su haƙƙinsu da ya zalunce su. To irin wannan mutumin shi ake kiransa al-muflis. Ya zo da ayyuka masu kyau, masu yawa, masu kaza, amma daga ƙarshe duk sun zama na wani. Kaga zama talaka a lahira, fallashashe. To irin wannan mutumin daga ƙarshe, tun da zunubansa sun yi yawa, ba shi da kyakkyawa, kuma za a shigar da shi wuta a gasa shi, a masa azaba. Idan ya shiga ya sha azaba, ya sha azaba, za a cire shi. To iri irin waɗannan akwai wadda shi ne zai zama na ƙarshen fita daga wuta, sai ya zama shi ne na ƙarshen shiga aljanna. Bayansa duk wanda ya wanzu a cikin wuta to zai dawwama, ba zai taɓa fita ba. Kafirai ne na asali, wadda suka mutu da shirka, wadda suka mutu da ƙaryata Allah, wadda suka mutu da kafirci, su ne za su dawwama, su ne 'yan wuta na haƙiƙa. Su kuma wadda suke cikin aljanna su ma za su dawwama a cikinta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamu akhira ahli an-nari khurujan minha wa akhira ahli al-jannati dukhulan aljanna. Yace wane ne shi? Rajulun, mutum ne da ya khuruju minan nari habwan, zai fito daga wuta yana jan ciki, ba zai ma iya tafiya da kafansa ba, da jan ciki da rarrafe. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce masa izhab, je ka, fadkhulil janna, je ka shiga aljanna tunda ka fita daga wuta. A karatunmu na baya mun bayyana cewa irin waɗannan mutane idan suka fito daga jahannama ba sa tafiya kai tsaye su shiga aljanna, sai an shigar da su wani teku da Allah ya tanada a bakin ƙofar aljanna, ana kiransa naharul hayati, fihi ma'ul hayati, akwai ruwa na rayuwa a ciki. Dan bawa ya je shiga wannan ruwan sai ya rayu, ya dawo, ya yi lafiya, namansa ya tsiro, zai tsiro kamar yadda idan ƙwaya ruwa ya jawo ta daga wani gu, wani ruwa ne haka ya taho, an yi ruwa a wani gu, ko teku ya balle ya, ko wani kogi ya balle ya tafi. A cikin tafiyansa zai samu wasu ƙwayayyaki na su dawa, na su masara, na shinkafa da sauransu. In ya kwaso su yana tafiya da su, wani lokaci sai wawwatsar da su ta dama, ta hagu, ta hagu. Idan ya zuzubar da su, wani sai kaga ya tsiro a nan, wani ya tsiro a can. To haka jikin irin wannan bawan Allah shi ma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a hadisi cewa zai tsiro. To bayan an musu haka kuma sai a shigar da su aljanna. Allah zai ce izhab fadkhulil janna, ka je ka shiga aljanna. Idan ya tafi zai shiga, fa ya'tiha fa yukhayyalu ilayhi annaha mal'a. Idan ya zo jikin aljannan sai yayi zaton yadda ya ga haka kowa ya kama gunsa yana shan ni'ima, sai ya zata cewa kawai mata cika. Khayal, imagination, kawai ya ji cewa aljannan nan ta cika, ba inda zai samu ya zauna. Fayarji fa yaqul, sai ya koma wajen Allah ya ce masa ya rab wajadtuha mal'a, aljanna ta cika. Fa yaqulu Allah ta'ala lahu idhhab fadkhulil janna, je ka shiga aljanna. Qala fayatiha, sai ya sake zuwa. Fa yukhayyalu ilayhi annaha mal'a fayarji fa yaqul, sai ya yi zaton cewa ta cika, haka shi dai yake gani, sai ya koma ya ce wa Allah ya rab wajadtuha mal'a. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce masa idhhab fadkhulil janna, nace ka je ka shiga aljanna. Fa inna laka mithla dunya, fa inna laka mithla dunya wa asharata amsalha. Ka je ka shiga aljanna, abin da muka baka a ciki shine kwatankwacin girman duniya da ninkin duniya kashi 10 naka ne.
Waye zai samu wannan? Mutum na ƙarshe da ya fita daga wuta, mutum na ƙarshe da ya shiga aljanna. La ilaha illallah. Girman duniya da ninkinsa sau 10. Ya girman aljanna take jama'a? Ya yawan wadda suka shiga aljanna? Suna da yawan gaske. Amma duk da haka wadda ya samu rabo mafi ƙaranci a cikinsu shine wadda ke da kamar girman duniya da ninkin wannan sau 10. Idan ya ji wannan maganan sai ya ruɗe, sai ya ce wa Allah, a taskharu bi aw tadhaku bi wa anta malik? Ya Allah, kuma izgili kake yi da ni bayan kai ne sarki, kai ne mai mulki, kai ne mai girma? Bayan ni a gani na aljannar gaba ɗaya ta cika ba masaka tsinke, yanzu a ce in je in shiga ina da kuma kwatankwacin aljanna 10? Ai wannan shi yadda yake fahimta wai izgili ake da shi ko ana masa dariya ne. Qala falaqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam dhahik hatta badat nawajizuhu. Qala fa kana yuqalu dhaka adna ahli aljannati manzila. Ibn Mas'ud ya ce wallahi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da zai kasance na hira tsakanin mahalicci da bawansa, lokacin da zai ce je ka shiga aljanna, sai ya je ga ta cika, sai ya dawo ya ce ya Allah, ni fa a gani na babu masaka tsinke aljanna ɗin nan. Ya ce ka koma ka shiga. Ya dawo ya ce na je fa na ga ba inda zan samu zauna fa ya Allah. Ce na ce ka je ka shiga aljannan kuma kana da kwatankwacin duniya guda 10. Wannan hiran da aka yi tsakanin bawa da mahaliccinsa ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi hadisin sai ya yi dariya. Ya ce to Ibn Mas'ud ya ce wannan mutumin shine ake cewa adna ahlul jannati manzilatan fiha, wadda ya fi kowa mafi ƙarancin masauki da gurbi a gidan aljanna. Idan aka bar ni da kai don mu hararo shi kuma wadda ya fi kowa samun garaɓasa da morewa a aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma me rabonsa? Kaga iya abin da kawai ƙwaƙwalwa ta da taka za ta iya yi shine me? Yana da ninkin ninkin na wannan ninki ninki, amma ya yake Allah bai gaya mana ba. Shi yasa abin da na saba faɗa, waɗannan mas'alolin mas'aloli ne na gaibu. Za a gaya maka gwargwadon yadda hankalinka zai fahimta. Sai ka je wasu abubuwan ka ga yadda suke, amma za a baka suran a gaya maka cewa a aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, akwai abin da bai taba faɗuwa a zuciyan ɗan adam ba, don ka gane cewa duk tunaninka abin ya wuce haka, kawai sai an je a gani. Kuma wannan ɗin zai zaburar da mutum wajen aikata aiki managarci wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya kuma yarda da shi. Wannan hadisin da muka karanta wadda Ibn Mas'ud a ƙarshen sa yake cewa kana yuqalu zaka, wannan mutumin da siffansa da bayaninsa ya gabata shine adna ahli jannati manzilatan. Hadisi ne da ya zo cikin Sahih Bukhari 6571, cikin Sahih Muslim kuma 186. To bayan wannan hadisin akwai wani asar na Ibn Mas'ud din, shi ma yana cewa wa yudhakkiruhu Allah sal kaza wa kaza. Shi irin wancan mutumin da za a ce ya je ya shiga aljanna, za a tambaye shi ya faɗi abin da yake fatan a bashi, me kake so kai a baka? Yana ta faɗa, yana ta faɗa, sai Allah ya tuna masa ka tambayi kaza, ka ce a baka kaza, ka ce a haɗa da kaza. Allah zai rinka tuna masa abubuwan da ya kamata ya faɗa. Wa yudhakkiruhu Allah sal kaza wa kaza fa idza inqata'at bihi al-amani, duk tunaninsa da burinsa duk ya yanke, shi irin ya gama faɗan, ni a bani ko gidan irin wani ma a duniya ya ishe ni. Ya ka bar shi ya faɗi buƙatar tasa, sai alan kuma Allah ya ce masa huwa laka, duk abin da ka tambaya din naka ne, wa asharatu amsalihi, za a baka kuma kwatankwacin wannan din sau 10. Thumma yadkhulu baitahu fatadkhulu alaihi zawjatahu min al-huri al-'ain fataqulani alhamdulillahi alladhi ahyaka lana wa ahyana lak, fa yaqulu ma utiya ahadun mithla ma utit. Idan ya shiga aljanna, matansa na hurul ain, mata da Allah ya halitta aljanna don su zama ni'ima ga mazauna aljanna, bayan kuma matansu na duniya da suka tafi da su, matansa guda biyun nan da aka bashi aljanna za su ce, mun gode wa Allah da ya raya ka don mu, ya raya mu don kai. Shi kuma wannan hadisin Muslim 187. Idan muka duba a zahirin hadisai biyun, kamar ko akwai abinan cin karo. Wannan yana ce za a bashi kamar duniya da kwatankwacinta 10, wancan kuma yana ce ya faɗi duk abin da yake so, za a bashi wannan inda kuma kwatankwacinsa 10. Wallahu alam, Allah zai ba wa bawa duk abin da yake so da fiye da haka. Don haka idan aka bashi burin nasa ko aka bashi wannan abin da ya faffaɗa cewa yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza, a ninka masa sau 10. Sa'an nan kuma ga kwatankwacin duniya da abin da ke cikinta sau 10, duk abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai dangane da adna ahli aljannati manzilatan fiha kenan. Wani hadisin na Mughira dan Shu'ba ya ce, sa'ala Musa rabbahu ma adna ahli aljannati manzilatan, qala huwa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlu aljannati aljannata fayuqalu lahu udkhil aljanna, fayaqulu ay rabb kayfa wa qad nazala an-nasu manazilahum akhadhu ukhadhatihim, fayuqalu lahu atarda an yakuna laka مثل ملك ملك من ملوك الدنيا, فيقول رضيت رب, فيقول لك ذلك ومثله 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 ومثله, فقال في الخامسة رضيت رب, فيقول هذا لك وعشرة أمثاله ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك, فيقول رضيت رب. الحديث. شيما wannan hadisin ya yi kama da hadisan da suka gabata. Idan wannan bawan ya zo, za a ce masa bayan kowa ya gama shiga aljanna, sai a ce je ka shiga aljanna. Sai ya dawo ya ce ai mutane kowa ya kama gidansa, ya kama gurbinsa, don haka babu gu aljanna. Sai a ce je ka ka shiga aljanna, shin za ka yarda ka samu abin da wadda ya fi kowa mulki a duniya yake da shi na kayan walwala da gida da morewa da waye? Wadda ya fi kowa mulki a duniya tun daga yin duniya har ƙarshen ta, ya fi kowa mulki, abin da ya mallaka, abin da ya abinan wannan da kwatankwacinsa sau 10. Sai ya ce ya Allah na yarda. Sai a ce to kana da wannan ɗin da kwatankwacinsa da kwatankwacinsa da kwatankwacinsa, haka za a yi ta abin ɗinsa. Da ƙarshe za a ce kana da kwatankwacinsa sau 10, kuma kana da duk abin da ranka ya yi sha'awa, idonka abin ya burge shi. Sa'an nan sai ya ce ya Allah na yarda, na yarda, na gamsu, ya ishe ni. To Allah dai subhanahu wata'ala ya tanadi jin daɗi da walwala da babban gida wa 'yan aljanna, yayin da shi kuma ɗan wuta, don mu gane girman wuta da azabar da ke cikinta, ya kamata mu san wane ne shi kuma ya fi samun mafi ƙarancin azaba a cikinta. Ahwanu ahlin nari azaban wa shiddatu hararatiha wa tafawutihim fiha. An samu daga Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu annahu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahwana ahlin nari azaban yawm al-qiyamah rajulun ala akhmusi qadamayhi jamratani yaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli al-mirjalu bil qumqum. Wa fi riwayatin li Muslim ma yara anna ahadan ashadda minhu azaban wa innahu la ahwanuhum azaba. A hadisin aka ce shi abin da yake gani shine baya ganin cewa akwai wanda ya fi shi tsananin azaba, amma kuma shine ya fi kowa saukin azaba. Wane ne wannan mutumin? Wannan mutumin shine wadda za a sa garwashin wuta daga idanun sawunsa can ƙasa. Ahwanu ahli nari azaban yawm al-qiyamah rajulun ala akhmusi qadamaihi jamratani, gaushi guda biyu a ƙarƙashin ma yatsansa, a ƙarƙashin yatsansa. Sabida zafin wannan garwashin da aka kunna shi a ƙarƙashin yatsunsa, yaghli minhuma dimaghuhu, ƙwaƙwalwarsa tana tafarfasa. A karatunmu na baya mun karanta hadisin Abu Talib wadda shi kuma daga idon sawunsa ne alƙadamai, Da alka'abain yake cikin wuta, amma kwakwalwarsa shi ma tana ta farfasa. To wannan shi kuma a ƙarƙashin ma yatsansa ne aka sa garwashi guda biyu na wuta. To amma kwakwalwarsa kamar tukunya, kalmirjal, kamar tukunyar da aka sa mata abu tana ta tafarfasa, haka kwakwalwarsa za ta yi ta yi saboda me? Tsananin azaban garwashin wuta guda biyu ɗin nan. Kuma hadisi ya nuna cewa ita wannan wutar taku ta duniya ita ce fa aka yi ta ƙara ta, aka yi ta ƙara ta, ko kuma ta duniyan nan sai da aka rage ta, aka rage ta sau kaman 70 aka baku ita. Wato wutar lahira aka rage ta sau kaman 70, ko kuma ta duniyan ita ce za a ninka ta sau kaman 70 ta zama wutar lahira. Narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adama 70 juz'an min harri jahannam. Qalu wallahi in kanat lakafiya ya rasulullah. Mutane suka ce ai wutar duniyan ma ai azaba mutum da ita a lahira ta isa, amma sai an ninka ta sau 70. Qala fa innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an kulluha mithlu harriha. Kowace zafinta kamar ta duniya, ninki 69 ƙari akan ta duniya, 70 kenan. Hadisin Muslim 2843. Wannan dai don mu gane girman azaba da Allah ya tanada a cikin wuta, mu gane kuma girman ni'imar da Allah ya tanada a gidan aljanna, saboda mu yi ƙoƙarin aikata abubuwan da yake so wadda suke kai mutane aljanna, mu nisanci kuma abubuwan da Allah baya so wadda suke kai mutane gidan wuta. Allah ya kare mu, Allah ya shigar da mu aljannarsa, ya raba mu daga fadawa wuta. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.